To jama'a, assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha mai albarka. Abubuwan da mahaifin Raihana yanke a fim ɗin So ne ya jawo cece kuce tsakanin su huɗun da suke da halaƙa ɗaya, jini ɗaya, ko kuma a ce sun zama tamkar tsintsiya guda ɗaya. Wannan dalilin ne isa aka kori Imrana daga gidan, saboda an kama shi da wannan abun da yi wa Raihana dumu-dumu da kalmar faɗa mata iya santa. Alhalin shi kuma babanta baya son sa, sannan kuma ya ce baya ƙaunar sa, sannan ba zai sirki da shi ba. Abubuwan da mahaifin Raihana, wato ko Alhaji, ya faɗa wa Imrana kenan. Ya faɗa masa tabbas babu shi babu 'yarsa, kuma idan ya ƙara saurarar da sunan ya santa, ya ce zai taransa. Abubuwan da Alhaji ya faɗa wa saurayin Imrana kenan. Imrana ya nuna wa Alhaji, ya ce tabbas gaskiya in bai samu Raihana ba zai iya kashe kansa, kuma ya ce idan bai samu Raihana ba, ya ce zai iya rasa komai a rayuwarsa. Hakan ne isa aka ɗauko mahaifin Imrana aka ci masa mutunci, kuma aka tozarta shi, kuma aka masa kaci-kaci a cikin gidan Alhaji. Amma kuma ba kowa ne ya ci masa mutunci ba face kishiyar babar Raihana. Ita ce nan ta ci masa mutunci, kuma ta ce dama ai shi ne daidai da ita, kuma dama ta ce ai dama ta yi kala da direba, dama ai matar direba ce ba matar masu kuɗi ba ce. Abubuwan da kishiyar babar Raihana ta faɗawa Raihana kenan. Wannan dalilin ne yasa Alhaji ya fushi, ciwon Alhaji ya so ya tashi saboda baƙin ciki abin da ya ji da kunnensa. Tana mata wasu abubuwa kamar ba ita ce ba uwa ce a wurinta ba. Ita ce mata ai bai kamata ba tana mata wannan habaicin ba a matsayinta na a wurinta, kuma a matsayinta na uwa gare ta, bai kamata su dinga wannan abubuwan ba. Abubuwan da Alhajin ya faɗa wa kishiyar babar Raihana kenan. Mahaifiyar Raihana ta faɗi wasu abubuwa kuma masu hankali, masu ɗaukar nutsuwa akan ita kuma akan Imrana. Ta ce idan Imrana ne mijinta, ai ba wani wani ba, kuma Imrana ai ba musaki wani ba, sannan kuma Imrana zuciyarsa bata mutu ba, idan rabonsa ne mai zai hana a bashi? To mai saurare, ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Alhaji daga farko har zuwa ƙarshe, da kuma abin da fito daga bakin Raihana da zaka tabbatar da lallai so ya yi nisa a cikin zuciyar Imrana. Lallai a shida ma ita ma tana son Imrana. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Wani abubuwan da suka faru a bakin Zara'u, wacce aka ci za a ba wa Al'amin, ita ma ta nuna fushinta, kuma ta ce tabbas gaskiya aurenta ba zai yi da shi ba. Ta ce ita a wanda take so kuma ba shi aka bata ba. Ita ta ce duk duniya idan ba Al'amin ta aura ba, hankalinta ba zai kwanta ba. Shi kuma Al'amin ya ce baya son ta, kuma Al'amin shi kuma alhali ba kowa ke so ba face Raihana. Kaga akwai rigima kuma akwai badakala kenan. Ku ci gaba da bibiyan mu a tasha mai albarka domin samun cikakkun labarai da cikakkun bidiyo masu ƙayatar da ku, kuma masu amfani ga ku kuma ga makallata baki ɗaya. Abubuwan da Alhajin ya faɗa ne ya sa jikinsu ya sanyi kuma jikinsu ya mutu, saboda sun tabbatar da Alhaji baya magana biyu. Idan ya ce ya yi, kawai an yi. Idan ya ce bai faɗa ba, to fa bai faɗa ba. Wannan dalilin ne sa wasu daga cikinsu suka yi farin ciki, wasu kuma suka fashe da kuka bisa yadda Alhaji yanke wannan hukuncin a cikin gida a gurin cin abinci. To fa da matsala, kuma akwai matsala gagaruma. Yadda Imrana i farin ciki da ya fuskanci lallai tabbas Raihana ta kamar sansa, kuma ya tabbatar da Raihana ta ce idan ba shi ba, ba fa za ta iya rayuwa ba. Dama ta ce tun lokacin da aka kawo shi gidansu da sunan zai tuƙa ta, ta ji kawai duk duniya idan ba Imrana ba, babu wani mijin da za ta aura face shi. Abin.